Huma ma huma fihi min an-ni'mati wal libas al-hasan, dan yadda yayi ya ciro su daga wannan ni'imar da suke cikinta da kuma sutura ta alfarma ta aljanna. Me ya fara ce masu? Waƙal, sai ya ce masu kaziban wabtira'an, yana mai ƙarya da ƙirƙiran magana. Me ya ce? Ma na hakuma rabbukuma, ba abin da Allah ya sa, ba abin da ya sa Allah ubangijin ku ya hana ku an hazihi shajarati, dangane da kusantar waccan bishiyar, illa an takuna malakaini, face sai dan baya so ku zama mala'iku, aw takuna min al-khalidin, ko kuma baya so ku zama cikin waɗanda za su dawwama. Malaman tafsiri musamman sun ta kawo maganganu kan wannan, amma malam ya ce ba buƙatar wasu daga cikinsu saboda da yawa za su koma ne kan Isra'iliyat. To amma Allah ta'ala ya faɗa a suratu Ɗaha, Allah ta'ala yake cewa ƙala ya Adamu, lokacin da Iblis yana so ya yaudari annabi Adam, yana so ya yaudare shi da shi da matarsa, ya ce hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla, shin ba na nuna maka wata bishiya wadda in ka ci wannan bishiyar zaka dawwama, sannan kuma zaka hau ko zaka dawwama akan mulkin da baya karewa ba? Aili Allah ta kuna malikai, yayi haka ne dan ya hana ku zama masu mulki. Idan aka karanta da ɗaya kira'a mai kasra da yi malamun kasra, illa an takuna malikai ne, a wannan kira'a illa an takuna malakai ne, Allah baya so ku zama mala'iku, aw takuna min al-khalidin, ko kuma ku zama cikin waɗanda za su dawwama. Saboda haka sai masu rantsuwa, rantsuwa ta rudi, rantsuwa ta ƙarya, cewa wa qasamahuma ay halafa lahuma billahi, ya masu rantsuwa da Allah, inni lakuma laminan nasihin, ni fa ina yi maku nasiha ne, fa inni min qibali kuma hauna wa a'lamu bi hadha al-makan wa hadha min babil mafa'ala. Mala ya ce ai shedan ya ce masu ai ni na riga ku zama a nan, na san abin da kenan, saboda haka ku bi shawarar da na baku. Allah ta'ala ya ci gaba da cewa
فدلاهما بغرور فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين.
Na'am.
قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Allah ta'ala ya ci gaba da cewa fadallahu ma bi gurur, sai ya rinjaye su ta hanyar rudi. Kuma wannan shine aikin Iblis, da abin da zai yi rudi ne kawai, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa ma ya'iduhum shaytanu illa gurura, babu abin da shaidan yake yi masu na alkawari face rudi kawai. Falamma zaqa shajarata, yayin da su biyun suka ɗanɗani wannan bishiyai, badat lahuma sau'atuhuma, sai al'aurarsu ta bayyana ga junansu, wa tafiqa, kowane cikinsu kuma ya fara ya sifani alaihima min waraqil janna, yana neman abin da zai rufe al'aurar shi na daga ganyayen bishiyar aljanna. Wa nadahuma rabbuhuma, to a nan ne sai Allah ya kiraye su. Ai ya kiraye su, amma annabi Adam ya kira domin shine shugaba. Kiran da ya mashi ya hada ita matar. Alam an hakuma an tilkuma shajara, ya kai Adam, shin ba na hane ku dangane da wannan bishiyar ba? Wa aqul lakuma, kuma na ce maku inna shaytana lakuma aduwwun mubin, shaydan a gare ku ku biyun nan Maƙiyi ne bayyananne. Ya aka yi haka ta faru? Ƙala, take su biyun suka ce, rabbana, ya Allah Ubangijinmu, zalamna anfusana, mun zalunci kawunanmu, wa in lam taghfir lana, in kuma har baka gafarta mana ba, wa tarhamna, baka mana rahama ba, lanakunanna minal khasirin, za mu iya kasancewa cikin waɗanda suka yi hasara. Saboda wannan ita ce ƙa'ida. Shi yasa wani hadisi, wani mutum ya rasu an wuce da shi, sai sahabbai suka ta magana suna ta cewa wani ya mutu ya huta. Sai annabi ya ce a'a, ku daina wannan magana, ai ba ku san gaibu ba. Wanda ya san gaibu shine Allah. Kuma ka'ida ita ce inna mastaraha man gufira lahu, babu wanda ya mutu ya huta sai wanda aka gafarta masa. Saboda akwai wanda sanda ya mutu shi kuma wata ƙofa ce ta bala'i ta buɗe a gare shi. Shi yasa wani da ya rasu annabi ya ce mustarahun wa mustarahun min, ko dai wanda ya mutu ya huta ko kuma wanda ya mutu aka huta da shi. Ka'idan mutuwa kenan. Akwai wanda ya mutu shi ya huta shi daga wahalhalun duniya. Akwai wanda ya mutu shi kuma an huta da shi saboda masharranci ne. Bala'i kaɗai ke haddasa ma mutane. In kaga an yi sata a unguwa shi ne, ko yana da hannu a ciki. In kaga an yi kidnapping ɗin wani bawan Allah a unguwa, da hannunsa a ciki. In kaga an yi kisan kai, da hannunsa a ciki. Duk wani laifi mummuna aka yi a unguwa za ka ga da shi a ciki. Yanzu dan Allah wannan in ya mutu ba hutawa aka yi ba? Saboda haka akwai irin wancan, akwai irin wannan. Muna roƙa Allah ya sa mu in mun mutu mun huta ne, ba an huta da mu ba. Wannan ta faru kamar yadda malaman tafsiri suka ce, kuma wannan ita ce mabuɗin dukkan wata wahala ta duniya. Amma annabi Adam, kamar yadda Allah ya ce a wata sura, fakula ragadan, fakula minha ragadan haisu shi'tuma, ku ci a aljanna ba tare da wata wahala ba inda kuka ga dama. To amma yanzu Allah ya ce su sauko. Aya ta gaba da za mu karanta za mu ji za su sauko a duniya. A aljanna za ka ci abin da kake so ba tare da wahala ba, ba tare da ka girka, ba tare da ka noma, ba tare da kaza da kaza ba. To amma yanzu sai Allah ya ce masu su sauko.
قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Na'am.
قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون.
Nan za ka tsaya. Allah maɗaukakin sarki ya ce, ƙala habitu ba'dukum li ba'din adu. Sai Allah ya ce masu ku sauko. Kaga yanzu da can Allah yana magana da su su biyu, da Adam da Hawwa'u ko? Ana magana ne da lamiri na mutum biyu. To yanzu kuma sai Allah ya dawo yana magana da lamiri na jam'i. Wawul jama'a ga ta nan, qala habitu ba'dukum, ba ce qala habita ba'dukuma, sai aka ce qala habitu. Kaga daga lokacin da wawul jama'a ta shiga jam'i, kuma a larabci yana farawa daga mutum uku abinda ya yi sama ko? To a nan malamai suka ce to da annabi Adam da Hawwa'u da wa kuma? Wasu malamai suka ce da annabi Adam da Hawwa'u da zuri'ar da za su haifa a nan gaba kenan, mu kenan. Wasu malamai kuma suka ce a'a, da annabi Adam ɗin da Hawwa'u da Iblis, shi ne ai dalilin ma saɓan, shi ya ja har aka yi kuskuren da aka yi, to shi ma ya sauko ya baro aljanna. Wasu malamai suka ce kuma da wannan macijiyar, in ambatan macijiyar ya inganta. Walakum fil ardi mustaqarrun, sannan kuna da wata matabbata a ban ƙasa. Wa mata'un ilahin, sannan kuna da wani ɗan jin daɗi zuwa wani lokaci. Shine malamai suka ce, Ibn Kasir nan ya ce, ƙila almuradu ana nufin ai al'ajali ilal maut, ai kuna da wata matabbata a ban ƙasa har zuwa lokacin da rayuwarku za ta ƙare ku koma ma Allah. Mustaqarrin kuma da aka ce shine alqubur. Kowa daga cikin ku akwai bayan ya mutu akwai inda za a je a ajiye shi ila hin, har zuwa wani lokaci sananne ko wani lokaci wanda yake An ambata gare shi, saboda kowa daga cikinmu Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya rubuta a littafi na farko, shine Lawhul Mahfuz, cewar garan da zai zo duniya ga kuma ran da zai batta. Allah ta'ala ya ce ƙala fiha tahyauna, kuma aka ce masu, aka ce Allah ya ce a cikin ƙasar za ku rayu, wa fiha tamutuna, kuma a cikin ƙasar ne za ku mutu, wa minha tukhrajun, kuma daga ƙasar ne wani lokaci za a fitar da ku. Shine nan mala ya ce kama haza ka qaulihi ta'ala minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Ai daman daga ƙasar ne muka halitta ku, wato kun halitta Annabi Adam ta farko kenan. Wa fiha nu'idukum, sannan kuma a cikin ƙasar ne za mu mayar da ku bayan kun mutu. Kowane mutum za a tona rami a rufe shi, kabarinsa kenan. Duk da akwai waɗanda su kuma za su mutu ne ba kabari aka yi masu ba. Akwai wanda kila gobara za ta cinye shi baki ɗaya, akwai wanda kuma wata dabbar daji za ta cinye shi, akwai wanda kila ruwa zai ci shi kuma ba za a ga gawar shi ba sai dai lahira a haɗu da shi. Duka Allah ya san da haka za ta faru, amma wannan nadir ne. Shi yasa malaman usulul fiqh suke cewa nadiru la hukuma lahu, abin da yake dan dan kaɗan ba a cika tsayawa ma magana akan sa ba. Saboda haka ana magana ne akan abin da ya fi faruwa, shine za ka mutu a yi ma kabari a rufe ka, kamar yadda Allah ya faɗa summa amatahu fa aqbara, sannan Allah ya kashe mutum sannan ya masa kabari. Shi yasa da yawa malamai ke challenging din yan ƙalaƙato, yan qur'aniyun, cewa to in mutum in nasu ya mutu me yasa suke mashi kabari? Su bari Allah ya mashi kabarin da kansa mana. Ai cewa yi summa amatahu, sannan ya kashe shi, fa aqbara, ya masa kabari da kanshi. Ada sai su aje mutum din wanda ya mutu nasu har sai Allah ya zo da kanshi ya masa kabari. Idan suka je suka gina kabari suka rufe wanda nasu ya mutu, a nasu da ya mutu nake son cewa, to ba su sani ba da hadisin Annabi suka yi aiki. Ai a Qur'ani Allah ya magana kabari din a wurare guda biyu, da Suratul Ma'ida da Suratul Abasa. To amma ina ne ya faɗi siffar yadda za a gina kabarin? Ina ne ya ce a gina a mai da kan wanda ya rasu waje kaza, a mai da fuskar wanda ya rasu tana kallon waje kaza? Ina ne Allah ya faɗi wannan? Babu. To ina su suke sa tana kallo? Saboda haka wani abin shegantaka ne kawai da a ɗibgewar basira. Allah ya tsare. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. A wani lokaci na daban kuma daga cikin ƙasar za a fitar da ku. Shine lokacin da Allah subhanahu wata'ala zai yi umarni ga mala'ika Israfil ya yi busa a cikin ƙaho karo na biyu. To a wannan lokacin ne kowa zai tashi, kamar yadda Allah ya ce wani fi fi suri fasa'ika man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun. Allah ce za a yi busa a cikin ƙaho, duk wanda yake cikin sammai da ƙasa zai suma, ma'ana zai mutu, illa man sha Allah, sai wanda Allah ya so. Summa nufikha fihi ukhra, sannan daga baya za a sake yin wata busai, fa idahum qiyamun yanzurun, sai ga mutane halittun Allah da suka mutu shekaru ɗaruruwa dubbai, sai ga kowa ya tashi ya miƙe yana kallon juna, kowa yana kallon me ya faru. A wata aya ma Allah ya ce mutane za su ce ƙalu ya wailana man ba'athana min marqadina, za su ce kai can mu, wane ne ya tayar da mu daga inda muke kwance muna baccin mu? Malamai suka ce ai daman lokacin da aka yi busa ta farko, to tsakanin busa ta farko da ta biyu akwai shekara 40. To a wannan lokacin Allah zai sa azabar kabari da ake ma waɗanda ake ma, Allah sa ba mu ba ne, Allah zai sa a dakata a daina masu azaba. To a wannan lokacin ne za su ɗan samu bacci na wannan tsawon lokacin. To sanda za a yi busa ta biyu ne in suka tashi saboda sun samu bacci sai su ce waye ya tashe su shekara 40. Shine Allah ya ce summa nufikha fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun.
Allah ta'ala ya sa mu cika da imani. Saboda haka lalle mu 'yan adam wallahi akwai jan aiki a gabanmu, kuma da yawan mu wallahi mun shagalta. Shagaltar tamu ma ta wuce ma, musamman yanzu wannan zamanin shagaltar tamu kai ka ce ta ma yawa, ka rasa me ke damun ɗan adam. Wani za ka ga ya manta duk wannan ayyukan da ke gaban shi saboda duniya zai ɗauki makami ya je ya kashe wani mutum. In na ce mutum a nan ba ina nufin musulmi kawai ba, ai har kafiri baka da hujjar da Allah ya ce ka je ka kashe shi. Laifin me ya maka? Wani ya je ya ɗauki ƙaramin yaro ya je ya yanke ko ya cire wani part daga cikin jikin wannan aje a yi tsafi wai shi don ya samu duniya. Wani ma inda abin nashi ya fi lalacewa, wanda ya mutu aka je aka yi kabari aka rufe shi, wai zai je ya tona kabarin ya ciro wani abu na sashen jikin wannan mamacin ya je ya kai ma wani boka a je a mashi wani tsafi, wai duk da sunan wai duniya yake so. Shin dan Allah in ka samu duniyan nan, ka samu kuma shekarun zama duniya, ka ci abin da ka tara mu gani. Sa malamai da yawa suke cewa wa tajma'una ma la ta'kulun, kuna tara abin da ba za ku iya cinye shi ba. Ka zo an baka mukami na gwamnati, amana, wai a ce wai abun kunya, wai mutum wai ya zo ya kwashi naira biliyan 100 kaza, wani ya kwashi biliyan 500, wani biliyan kaza. Shekara nawa ya rage maka a duniya? Ina ka ga shekarun da zaka ci wannan kuɗin? Me za ka saya? Ina hankalinka? Fa aina tazhabu? Shin ina ma za ku yi? Don haka wallahi in mutum yana da hankali ba zai irin wannan haukan ba. Kai da ko yau ko gobe, idan Allah ya ga dama yau ɗin nan ba za ka kwana ba, kuma baka isa ba kowaye ya ma tsaye, baka isa ka ce in wannan mala'ikun suka zo baka isa ka ce ba za ka tafi ba, dole ka tafi. Kuma ai gaban ka ma wasu sun tafi, duk da wasu da yawa daga cikinsu suna da irin kamar wani rashin ƙwaƙwalwa. Za ka ji wani ya rasu, sai ka ji ana cewa, "Ah, wace asibiti kuka kai shi ne?" A ce asibiti kaza muka kai shi. To me yasa ba ku kai shi asibiti kaza ba? Ok, shi wancan asibitin da kake magana inda ta aka kai shi, mala'ikan mutuwa bai san hanya wajen ba kenan. Saboda haka mu ji tsoron Allah. Wallahi duk wanda kwanan shi ya ƙare, ba wanda ya sai ƙara mashi ko da awa ɗaya ce. Allah ya ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah baya ƙara ma wata rai ko ya jinkirta mata in dai har ajalinta ya zo.
لا يستقدمون ولا يستأخرون.
Sannan kuma in ajalinta bai yi ba, kuma Allah baya gaggautawa ce kai tunda dai kaza kaza kawai a ɗauko shi shikenan. A'a, sai ajalin da aka rubuta ma ya kai. Saboda haka muna roƙon Allah ya ba mu ikon gyarawa. Malam, aya ta gaba.
يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون.
Allah Maɗaukakin sarki sai ya dawo magana da mu 'ya'yan Adam ɗin. Yanzu an yi magana da babanmu Annabi Adam cewa su sauko daga cikin aljanna, kuma Allah ya saukar da su kamar yadda malam ya kawo a nan kafin mu karanta wannan ayi. Allah ya ce su sauka da shi da Hawwa'u da kuma shi Iblis ɗin. Malam ya ce wal hayya, da wannan macije, in kana zikiruha sahihan, amma in ambatanta ya inganta. Saboda haka malamai wa qad zakara al-mufassirun al-amakin allati habita fiha kullum minhum. Malaman tafsiri sun tattauna akan inda aka sauke kowa daga cikin Annabi Adam ɗin da ita Hawwa'u da shi ma kan shi Iblis da kuma macijiyar. Amma malam ya ce tilkal akhbaru ila isra'iliyat, waɗannan labaran duka suna komawa ne zuwa ga Isra'iliyat. Wallahu a'lamu bi sihhatiha, Allah kaɗai ne ya san ingancin su. Walau kana fi ta'yin tilkal buqa'i fa'idatun ta'udu ala al-mukallafina fi amri dinihim aw dunyahum la zakara Allah ta'ala fi kitabihi. Da a ce wannan yana da wata fa'ida cewa mutane sai sun san ina ne aka sauke Annabi Adam da Hawwa'u da Iblis da kaza da kaza, To da Allah ya faɗa mana wannan cikin littafinsa Alƙur'ani, ko kuma da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗi wannan. Saboda haka yanzu Allah sai ya dawo yana magana da mu kuma, saboda faɗan ya faro ne daga asalin Annabi Adam, shine wanda asalin ɗan Adam ɗin kenan. To yanzu kuma shi shaidan ya yi alkawari cewa ba wai faɗan zai ƙare daga shi iyaka Annabi Adam ɗin ba, a'a, zai ci gaba da faɗan da har zuri'a mu kenan. To yanzu Allah subhanahu wataala yana magana da mu don mu kiyaye. Allah ya ce, ya bani Adama, ya ku bani Adam, qad anzalna alaikum libasan, haƙiƙa mun saukan maku da tufafi, yuwari sau'atikum, wanda zai rufe maku al'auraku, warishan, da kuma abin da ake kira arish, shine wasu malamai suka fasara da gashi na tsuntsaye wanda ake yin kwalliya ta kaya bayan sutura ka za a yi wani a ɗauki gashin tsuntsaye a haɗa kala-kala a ɗora shi kaga ya ba da wata kwalliya ta daban. Idan kai ƙasar ku ba a yi, wasu ƙasashen suna yi, kuma in sun sa za ka ga masu kyau. Wa libasu taqwa zalika khair. Allah ya ce amma sutura ta taqwa ita tafi alkhairi. Wani mawaƙi yana cewa wa khairu libasul mar'i ta'atu rabbi wala khaira fi man kana lillahi asiyan. Ce mafi kyan suturar ɗan adam ita ce tsoron Allah, biyayya ga Allah, ita ce kyan sutura mafi kyau a gare shi. Ya ce duk kyawun suturarka idan kana saba ma Allah to babu alkhairi ta tare da kai. Yadda za ka yi kwalliya, to kwalliyarka bata haɗu ba in baka yi ta ba ne domin biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce zalika min ayatin lahi, kuma wannan yana ɗaya daga cikin ayoyin da suke nuni cewa akwai Allah subhanahu wa ta'ala, la'allakum tazakkarun ko la'allakum tazakkarun, domin ku dinga wa'aztuwa. Idan aka karanta da la'allakum tazakkarun shine domin ku ringa wa'aztuwa. Duk lokacin da za ka ɗauki wata sutura ka sanya, ya kamata ka tuna cewa wannan sutura Allah subhanahu wa ta'ala ne ya azurta ka da ita, ba wayanka ba ne, ba dabararka bace, ba ƙoƙarinka ba ne. Akwai wanda ya fi ka dabara, ya fi ka ƙoƙari, amma Allah bai bashi ba. To amma kai ya baka. Shi yasa manzo Allah ma sunnanta mana idan za mu sanya sutura akwai addu'ar da annabi yake yi, wadda Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya kasance ya yi ta gaban wani cikin almajiransa. Sai almajirin nasa ya ce, shin wannan addu'ai kai ne ka yi ta amin nafsika au anin nabi sallallahu alaihi wasallam? Shin daga gare ka ne koko daga annabi sallallahu alaihi wasallam? Kala, sai Sayyidina Ali ya ce, haza shay'un sami'tuhu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan wani abu ne, wata addu'a ce da na jiyo daga bakin annabi sallallahu alaihi wasallam. Me yake cewa? Duk sanda annabi izastajadda sauban, duk sanda annabi ya yi sabuwar sutura ko zai canza wata sabuwar sutura, ala yake cewa alhamdulillahi alhamdulillahi allazi razaqani min ar-riyash ma atajammalu bihi fin nasi wa uwari bihi aurati. Na gode ma Allah da ya azurta ni da sutura wadda zan kyautata ko zan yi kwalliya da ita a cikin mutane, sannan kuma in rufe al'aurata da ita. Wannan hadisi Mala ya ce Imamu Ahmad ya ruwaito shi fil Musnad, amma kuma wadda afahu al-Haythami, Imamu al-Haythami ya raunanar da hadisin. Mala ya ce walibasu taqwa zalika khair. Nan da Allah ya ce walibasu taqwa zalika khair, qara'a ba'dhum libasa taqwa bin nasbi, wasu suna karanta libasu din da libasa aqafi ne, cewa Allah subhanahu wataala ya saukan maku da sutura, sannan kuma amma in ka karanta da fata ɗin kenan, amma kuma sutura ta takawa ita tafi alkhairi fiye da suturar da ka saba da ita. Menene takawa? Ai wani ya tambaya Abdullahi bin Abbas, me ake kira takawa? Sai ya ce, ka taɓa yin tafiya kan hanya mai kaya kuma ba ka da takalmi? Ya ce ƙwarai ko. Ya ce to ya ka ringa yi? Ja ina bi a hankali in san inda zan ɗora kafata da inda zan cire.
Ya ce to wannan ita ake kira takawa. Ka kare kanka daga saɓon Allah, kana mai jin tsoron azaba Allah, sannan kuma kana mai fatan rahamarsa. Saboda haka libas na takawa shi ya fi alkhairi, kamar yadda Allah ya ce wa libasat takawa. Idan mun karanta da fataha da yi masinun nasba, to lalle sutura ta jin tsoron Allah ga kowane bawa ko ga kowace baiwa ita tafi alkhairi fiye da kowane kaya masu tsada da mutum zai saya ya sa. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya suturta mu da sutura ta takawa. Aya ta gaba.
يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون.
Daga wannan mun tashi. Allah ta'ala har yanzu dai yana magana da 'yan Adam. Allah ce ya bani Adama, ya ku 'yan Adam, la yaftinannakum shaytan, ai kar ku bari shaytan ya fitine ku, kama akhraja abawaykum min aljannati, kamar yadda ya fitar da iyayenku guda biyu, Annabi Adam da Nana Hawwa'u, min aljannati, daga aljanna, yanzi'u anhuma libasahuma, yana mai cire masu wannan suturar da Allah ya masu ta aljanna, liyuriyahuma sau'atihima, dan ya nuna musu tsiraicinsu. Allah ya ce innahu yarakum huwa wa qabilu, lalle tabbas shi shedan yana ganin ku shi da kabilarsa, min haisu la tarawnahu, ta inda ba sa ganin ku. Karin magana Hausawa da suke cewa ku ke ganin mu ba ma ganin ku ko? To Allah ya ce shi da kabilarsa, su waye kabilar Iblis? Shaidanun aljanu suna ganin mu inda ba ma ganin su. Kaga mai neman ya karyata cewa babu aljannu saboda ya yi wani karatu na kimiyya, ya je laboratory ya yi auna auna wai bai gansu ba. To ai kaga mahaukaci ne kai. Daman komai sai ka gan shi dan saboda ka yi karatun kimiyya. To ka fara ganin ranka a cikin jikinka mu gani. Shi ma Allah ya ce ba a iya ganin sa. Akwai abin da gaibu ne, ita kuma gaibu baka da wani abu da zaka auna ka ganta, saboda Allah bai yarda ka gani ba. Saboda haka wanda yake ƙoƙarin ya ƙaryata samuwar aljannu, cewa wai babu wani aljani, to yana ƙaryata wannan ayin. Sannan yana ƙaryata wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinn yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu. Sannan yana ƙaryata ma gaba ɗaya sura sun kutu, kuma Allah ya saukar suratul jinni, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Kawai sai ka ji mutum ya ce a tunda ba a ilimin kimiyya bai tabbatar da akwai aljannu ba, babu su. To ai kai ma ilimin kimiyya bai tabbatar da kana da hankali ba, kai ma baka da hankali, ko ba haka ba? Saboda haka akwai aljannu, amma Allah bai yarda za mu iya ganin su ba, saboda wata maslaha wanda kuma amfanin mu ce mu. Irin halittar da Allah ya ma aljani, inda za ka gani za ka natsu, kana iya samun matsala saboda tsorata za ka yi. Shi yasa sai Allah ya ɓoye, ba za ka ganta ba, amma za ka ganta ranar alkiyama. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawna. Allah ne da ya halicci shaytan din, kuma ya halicci zuri'ar shaytan din, sune aljannu ko iblis, a iblisai ko shaydanan aljannu da sauransu dai, ko ya ma kace, to su Allah ya halicce su kamar yadda ya halicce mu, kuma ya ce suna ganin mu ta inda ba ma ganin su. Inna ja'alna shayatin awliya lil ladzina la yu'minun. Allah ya ce kuma mun sanya shaydanu su zama waliyai majibinta ga suwa? Ga waɗanda ba sa imani da Allah. Kaga kamar yadda ranar muka faɗa a farkon wannan sura cewa waliyai kashi biyu ne. Akwai waliyan Allah na gaskiya waɗanda Allah ya faɗa a suratu Yunus, ko ka ce suratu Yunus ko ka ce suratu Yunis, duka ya halatta kuma kowane ya zo.
Allah ta'ala ya ce ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Ku saurara, lalle tabbas majibinta Allah, waliyan Allah, masoya Allah, babu tsoro a tattare da su, kuma ba za su shiga damuwa ba, wato kuma ba za su shiga wani bakin ciki ba. So ayi dan kan wani ya zo ce to ai ni ne waliyin, daga ni babu wani wali, ana khatamul awliya, inna Allah katama bi alwilaya kama khatama bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam risala. Kaji dan cuwa-cuwa, wa Allah ya rufa wali, ya rufa babu walici daga gare ni ba wani waliyi, kamar yadda daga Annabi Muhammad ba wani annabi. To lalle tabbas maganar daga annabi ba wani annabi haka take, walakin Rasulullahi wa khataman nabiyyin, ko bayan annabi babu wani annabi, ba wani wanda Allah zai ƙara saukan ma da wahayi. Ko wani ya zo ya ce shi annabi ne, ƙarya yake yi. To amma magana wani ya ce shine cikamakin waliye, ciko ɗan autan waliye, to kuma wannan ƙarya ne. Ɗan autan waliye na ƙarshe shine mumini da zai rayu na ƙarshe a duniya lokacin da duniya za ta ƙare, daga shi ba za a ƙara samun wani mumini ba. Shine akhiru taqil lillahi ala wajhil ard, na ƙarshen mai takawa ga Allah akan aban ƙasa, mutumin da aka samu to shine ƙarshen waliyi. Tunda Allah ya ce allazina amanu wa kanu yattaqun, su ne waɗanda suka ji tsoron, suka yi imani da Allah kuma suka kasance suna jin tsoron Allah. Kenan ko da wani ya ce maka shi waliyi ne, ta yaya zaka gane? Ta hanyar tsoron shiga Allah, ko kuma ta hanyar imanin shiga Allah da kuma jin tsoron Allah da yake yi. Da wani zai ce ma shi waliyi ne, sai ka tada shi da kayan maye ya aje yana kwankwada. Waliyi ne? Waliyin shaidan ba. Ka tada shi da kwalbar giya, ai muna ganin wasu da su, ka ga mutum da kwalbar giya amma shi waliyi ne, yana yafe ma mutane sallah, yana cin abinci da rana a lokacin watan azumi, yana kwana da matan mutane, ko kuma duk da sunan karama. To wannan wallahi ulaika hizbu shaitan, waɗannan rundunar shaitan ne su, ba rundunar Allah ba ne. Duk masoyin Allah na gaskiya ba ya saba ma Allah. Ba wai cewa aka bai saban Allah ɗin kwata-kwata ba, amma da irin waɗannan manya-manyan zunuban baya aikata su, kuma aikatawa da gadara. Ba a ce wai don mutum yana waliyin Allah ba zai yi kuskure ba ko ba zai saba ma Allah ba. Wata rana ai shaidan zai fisge shi, kamar yadda shi ma wata rana zai fi ƙarfin shaidan ɗin. Kowane mai imani haka yake. To fisgar shaidan ɗin, nazgo shaidan kenan. Wata rana in ta sami ka, kai ma wata rana kuma sai Allah ya kare ka saboda imaninka. Amma idan ka mai da abin sana'a ka, shikenan sai Allah ya ƙyale ka da shaidan. Don haka duk wanda yake waliyin Allah na gaskiya to shine mai jin tsoron Allah kuma mai imani, imani na gaskiya. Shi yasa malamai suka ce ma'auni shine ka ga yaya malami da yake ce maka shi wali ne, yaya biyayyarsa ga Allah da manzan Allah take. Idan ka ga yana bin Allah da manzansa sau da kafa, to wannan waliyin Allah ne. Amma ka ga yana yaƙi da sunnar manzan Allah, yana gaba da ita, yana ture ta, yana faɗa da masu aikata ta, yana masu sharri, kuma ya ce shi waliyi ne, eh, waliyi ne amma na shaiɗan. Shi yasa Allah nan ya ce inna ja'alna shayatina awliya'a lillazina la yu'minun. Lalle mun sanya shaidanu su zama waliyan waɗannan da ba sa yin imani da Allah. Amma masu yin imani da Allah su waye waliyinsu? Shine Allah. Zalika bi anna Allah maula allazina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Wannan ya faru ne saboda Allah shine majibincin masu imani, su kuma kafirai ba su da majibinci in ba shaidan ba. Saboda haka kamar yadda Allah ya faɗa a suratul An'am, surar da muka gama, wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum wa in ata'tumuhum innakum la mushrikun. Shaidanu suke mawaliyarsu wahayi, wahayi na ƙarya, dan su ringa jayayya da ku akan gaskiya. Duk mutumin da ke rayuwa a duniya ya san gaskiya. To amma ita gaskiya Allah ya mata wani abu guda, shine wani baƙin jini take da shi. Ba kowa ke santa ba sai wanda Allah ya datar.
Amma ita ƙarya kuma tana da farin jini, za ka ga da ta ɓulla, za ka ga duk an yi yiwu an tafi can wajen. Sai wanda Allah ya ganar yake da rabo ya gane cewa wannan ƙarya ce, ya fito ya baro. Lokacin da Dujal zai bayyana, ai ƙarya zai zo da ita, amma zai samu mabiya biliyoyi ko ba zai samu ba? Zai samu, saboda ƙarya zo da ita. Saboda haka waɗanda za su mafi bin shi, kamar yadda Annabi ya faɗa, su ne mata, saboda su suka fi son ƙyale-ƙyale, su suka fi son kaɗe-kaɗe, kuma da matasa. Waɗannan su suka fi zama hatsari dama a cikin al'umma. To kuma yanzu, ko yanzu inda a ce Dujal zai bayyana, aka a ce ka ba da analysis naka, su waye za su fi bin shi? Za ka ce matasa ne da mata, don su aka fi ja ta hanyar kaɗe-kaɗe. Ko wani sabon addini zai ɓullo da sunan san Annabi, da an sa kiɗa da raye-raye ciki, suwa za su bi? Matasa. Suwaye na biyu wajen bi? Mata. Amma mai hankali, mai imani, ina ruwan shi da wannan shiriri tai? Kai dai ka san addinin Allah na gaskiya ba abin da ya haɗa shi da kiɗa. Kai ka san addinin Allah na gaskiya, addinin Annabi na gaskiya, me ya haɗa shi da rawa? Ina ne manzon Allah ya tara da Abubakar da Umar da Aliyu da Usman da sauran sahabban shi suka yi rawa saboda wani abu? Ina aka kowannan da ake kawo wasa da Annabi ya hijira, wa an tare ana kaɗa wani abu mai suna mandiri, wa ana karanta ɗala albadaru alaina min saniyatil wada? Malaman sira gaba ɗaya suka ce wannan ƙarya ne, bai inganta ba, bai tabbata ba. Sira ta gaskiya, ingantacciyar sira, sun karyata wannan, sun ce bai inganta ba, ba a tara Annabi ana kiɗa ba. Tabbas an yi ma manzan Allah tara mai kyau, amma ba tare da kiɗa da waƙa ba. Allah ta'ala ya kore abin da ya shafi kiɗa daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun.
إن هو إلا ذكر وقرآن مبين.
Ka gani, Allah ya ce ba mu sanar da shi waƙa ba, kuma ba ta ma kamata a gare shi. To ta yaya za ka zo ka mai da waƙa da kiɗa wai ita ce hanyar da kake neman kusanci da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Ka watsar da koyarwarsa nesa, kana ma zagin masu binta, kana sharri, kana ƙarerake kala kala. Amma alhamdulillah, da yawa mutane sun gano cewa wannan abin ba shine addini ba. Muna fata Allah ya ƙara ganar da mu duk abin da yake ba shine asalin musulunci ba, Allah ya sauke mu daga kansa, ya maida mu abin da yake kan shine asalin musuluncin, domin mu tsira duniyar mu da lahirar mu. Domin ba za ka taɓa sha ba gaban Allah subhanahu wata'ala sai Allah ta'ala ya maka tambayoyi akan yadda ka bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma ya ga ka bi yadda ya ce ka bi shi. A ƙa'ida ma ba ma sai an je filin alƙiyama ba, tun daga kabari za a fara tambayar ka, yaya rayuwarka ta kasance dangane da wannan mutumin da aka aiko muku? Ma za ta ƙulu fi hadha ar-rajul allazi bu'itha fikum? Me za ka ce dangane da wannan mutumin da aka aiko a cikinku? Da Allah, ɗalibin jami'a, ga wani nan bayana, sai aka baka kwashin da irin wannan tambaya, da Allah ba ka ci ba? Ai ka ci, an baka ansa ai. To amma a kabari ba haka take ba. Wallahi yadda ka rayu, in ka rayu ta biyayya ga Annabin, duk kana ana tambayar ka kawai zaka ba da amsa. Amma wallahi duk yadda ka sani, ko bisa littafi kake kwana, ƙarshen sani kenan, in dai baka yi aiki irin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Annabi ya faɗi yadda za ka yi in aka yi maka wannan tambayar, nishi za ka yi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ammal munafiqu aw al murtab fa yaqul ha ha la adari sami'tu an-nasa yaquluna shay'an fa qultu. Zai yi nishi sai ce wallahi ban sani ba, ban sani ba, na dai ji mutane na cewa wani abu, ni ma na faɗa. Shi a tunaninsa ai mashi uzuri ba, bai san wannan abin da ya faɗa, bai san ba daidai ba ne. Mala'iku za su ce la daraita wala talaita, baka sani ba kuma baka je makaranta ka koya ba. An gane? Wanda kuma ya sani ya amsa ce Muhammad, ai Muhammad kenan, mun yi imani da shi. A wani hadisi ma Annabi ya ce saboda imaninka da ka mutu da shi, Allah zai nuna ma mala'iku kai bawansa ne na ƙwarai. Ana tashi sai Allah ya suranta, misali kama a ce yanzu ai rana tana tafiya kamar za ta je ta faɗi, amma baka yi la'asar ba. Da Allah za a ce mutum bai yi la'asar ba, inda yana da imani ya zai ji? Zai ji tashin hankali, hankalin shi ba zai kwanta ba sai ya ji ya yi ta.
Saboda Annabi ya ce duk wanda ya bar sallar la'asar da gangan, to Allah zai rusa aikin shi na wannan rana. Kaga akwai hatsari. To sai ga la'asar, rana za ta faɗi bai yi la'asar ba, aikin shi zai roshe, ya manta da kwance yake a kabari. Sai mala'iku na mashi magana, zai ce a'a, ku banni in yi la'asar, ban yi la'asar ba. Mala'iku za su ce fa innaka satusalliha, za ka yi sallai. Fa ajibna amma nas'aluka, ka ba mu amsan tambayar da muke maka. Ma za ta ƙulu fi hadha ar-rajul allazi bu'isa fikum, me za ka faɗa dangane da wannan mutumin da aka aiko a cikin ku? Zai ce Muhammad, amantu bihi wa saddaqtu. Ai Muhammad kake magana ne ko? To na yi imani da shi kuma na gasganta shi. Mala'iku za su ce, za su ja baya su ce ka sani kuma ka karanta, kuma akan haka ka rayu, kuma akan haka za a tashe ka insha Allah. A wani hadisi Annabi ya ce za a ce ka yi bacci irin baccin ango, sabon ango wanda ba wanda ya isa ya tashe shi daga wannan baccin sai wanda ya isa da shi. Yanzu sabon ango yana bacci kawai sai ka je ka tashe shi, kaga ai baka isa ba, sai wanda ya isa da shi zai tashe shi. Haka mala'iku za su ce ma wannan mai imani. To kai kenan hatta tambayar kabari Allah ya shirya ta ne saboda ya kan rayu da biyayya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wallahi duk wanda ya wasa da biyayya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai ga abin da baya so. Allah ya ce fal yahzaril ladzina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim.
أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Waɗannan da suke saba ma umarnin Annabi, to su yi shiga taitayensu, su yi taka tsantsan a hirɗinsu cewa wata fitina tana iya samun su, ta same su. Malamai suka ce fitinar ita ce tana iya taɓa addinin ka, ka mutu ba musulmi ba, ko kai ridda, aw azabun aw yusibahum azabun alim, ko kuma wata azaba mai raɗaɗi ta shafe su tun a nan duniya. Allah ya cire mutum duk wata albarka da yake nema. Kaga Allah ya cire ma mutum natsuwa. Duk wanda bai da ta makatutu ta kai shi kololuwa, za ka ga shi kana kallon shi kaga mahaukaci. Kaga wannan ma ai nau'i ne na azaba, don da ai hankali ni'ima ce. Me yasa ma wanda bai da hankali Allah ya yafe mashi wasu ayyuka na ibada, ba a ma rubutu a kansa? Saboda wannan ni'imar bai da ita. Saboda haka mu yi bakin iyawanmu. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya dora mu mutum abin da ba iyawa sai wanda yake iyawa, amma bakin iyawarka, kamar yadda Annabi ya ce ma amartukum fa'atu minhu mastata'tum, duk abin da na umarce ku ku zake mashi bakin gwargwadon iyawarku. Wa ma nahaitukum fashtanibu, kuma duk abin da na hana ku ku nisance shi kawai baki ɗaya, domin bari yana da sauƙi fiye da aikatawa. To wajen aikatawa ka yi bakin gwargwadon iyawarka, amma wajen bari duk abin da Annabi ya ce ka bari kawai ka bari, shine zaman ka lafiya. Amma da yawan mu yanzu ba ma so mu ji an ce Annabi ya hana kaza. Wani sai ka ga yana ta kawo wasu 'yan dabaru, to ai kaga dai akwai uzuri, akwai lalura. Ka zauna cikin lalura har abada. Ma shi Allah ya san abin da lalura za ta shiga. Kuma ad-daruratu tuqaddiru bi qadariha, kowace lalura ana kaddara ta da iyaka abin da ya kamata a kaddara ta da shi. Saboda haka ko da malaman fiqh, usulul fiqh suka ce ad-daruratu tubahil mahzura, wasu malamai suka masu gyara suka ce a'a, ad-daruratu tubahi ba'd al-mahzurat. Haka wasu malamai suka ce ban yadda ku ce tana halatta dukkan larura, tana halatta dukkan abin da aka hana ba, sai dai wani. Allah ya sa mu dace. Kuma insha Allah nan za mu dakata saboda ƙwarewar lokaci. Da Allah ya kai mu gobe za mu ci gaba daga aya ta gaba. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga sharrin shaidan. Kuma da abin da ya kawo wannan dogon bayani, Allah yana magana ne da mu akan me taka tsantsan daga wannan babban maƙiyi namu. Wallahi hatta ka ji baka son bin sunna, ai shaidan, saboda ya san in dai haka bi sunna ka tsira. Babu wanda Allah zai tambaye ka me yasa baka bi shi ba sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wani zai ce to iyaye fa, to ai biyayya iyaye ita ma tana cikin umarnin biyayya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ai shi annabin shi ya ce ma iyaye biyayya bayan Alqur'ani. Da'atul walidaini, a ridallahu fi ridal walidaini, haka Annabi ya ce. Wa sukhdullahi fi sukhudil walidaini. Yarda Allah tana nan a cikin yarda iyayenka, sannan fushin Allah yana nan cikin fushin iyayenka. Da yawan mu yanzu za ka ga wallahi wasu mu sai iyayenmu su wahala da mu Sadda muke ƙanana kuma mu girma ma ba su daina wahala da mu. Wannan wani irin bala'i ne. Ka girma ka kawo ƙarfi amma kana wahalar da iyayenka. Da ƙarfin ka amma sai iyayenka sun baka kuɗin takalmi, sai sun baka kuɗi kayi aski, sai sun maka ɗinkin sallah, sai sun maka kaza, wai baka samu aikin gwamnati ba. To dole sai ka samu aikin gwamnati za ka rayu. To a ƙaddara sai Allah ya ɗauki ran iyayen naka, sai ka kwanta ka mutu kenan kai ma. Dole ne ka yi karatu kuma ka koyi sana'a hannu, wadda kai ma za ka koyi yadda za ka riƙe iyayenka, za ka taimaka musu idan ƙarfinka ya kawo. A shari'a ƙa'ida ita ce, a shari'a musulunci inda ɗanka ya balaga, ciyar da shi ba wajibi ba ne a kanka. In ka ba shi ka taimake shi ne, sadaka ka yi. Ɗiya mace ce dole sai ran da ta yi aure sai mijinta ya tare da ita, sannan ciyar da ita ya sauka daga wuyanka. Amma ɗa namiji da ya balaga shi kenan, kana iya cewa to je ka ɗauki gatari ka je ka ringa faskare, ka ringa samun abin da za ka ci, ko kuma mu ringa fita kasuwa da kai, ko kuma kaza kaza. Amma ya yi kwance, kai uba ka fita ka sha wahala ka nemo ka bashi, sai dai ya yi wanka ya shafa mai fita ya je ya zauna bakin titi. Wannan kwata-kwata ba gata ba ne ba. Allah ya sa mu gyara. Da yawa muna wahalar da iyayenmu, kamar yadda na ce, za ka ga uwa ta wahala sadda mutum yake ƙarami, tana wahala da shi, kuma har ya girma ya yi aure kuma tana wahala da shi. Akan me? Kai baka so Allah ya baka 'ya'yan da za su tallafa maka? To yana da kyau mu gyara. Muna fata Allah subhanahu wataala ya datar da mu, Allah ya shirya da mu zuwa ga abin da yake so ya yarda da shi, kuma idan ya shirya da mu kuma ya ba mu san, ya sanya mana son abin a cikin zukatanmu. Allah ya sanya mana kin abin da baya so kuma bai yarda da shi ba. Idan ya sanya mana kin shi kuma ya ba mu ikon nisantar shi. Ban sani ba ko akwai ƙarin bayani ko tambaya. In babu, za mu yi addu'a kuma mu roƙi Allah ya kai mu gobe lafiya. Ta. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا وإخواننا وأخواتنا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا رحيم يا غفور. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.